Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana na wannan gida masu tarin albarka, manya-manyan malamanmu da manya-manyan waliyai da manya-manyan shehanai da manya-manyan zakirai da kuma 'yan ƙananun almajirai irina. Ina mana barka da warhaka, barka da wannan lokaci, barkanmu da wannan dare mai tarin albarka. To ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani ne, a har kullum ƙoƙarinmu da kuma da yadda dai kuka sani ya za a yi mu ga mun faranta muku, mun kawo muku abubuwan da kuke so kuma da abubuwan da za su amfane mu a rayuwa gaba ɗaya. To ‘yan uwa, kamar yadda aka tambaye mu a baya, to yau ma sau tari mutane da yawa sun tattambaya, sun bugo, sun yi fatan alkhairi, sun yi godiya sosai. To shine na ga ya dace, ya kamata mu bayi shi insha Allahu. Wannan wani dafa'i ne, dafa'i ne wanda insha Allahu dukkanin maƙiyi, duk yadda kuke da maƙiyi, insha Allahu in dai ka daure ɗan uwa, ku daure ku yi amfani da wannan dafa'i. Wallahi, wallahi, billahi al'azim, la ilaha illa huwa, wannan dafa'i ba kokonto ba taraddadi a cikinsa. Sannan ‘yan uwa, sakamakon yadda wannan lokacin ya zo, a wannan lokacin ake yin sa. Ana yin sa a wannan lokacin. Na ga bai kamata a bari lokacin ya zo har ya shuɗe ba a yi bayani a kansa ba. To wallahi, wallahi ‘yan uwa, duk wanda ya riƙi wannan akan dafa'i, ba me za a yi ma ba. To ba zan ce asiri a ƙarya ba ne, asiri ba ƙarya ba ne. Amma dai wannan dafa'i, wallahi dafa'i ne na yankan shakku wanda ba ka tsammani. To ‘yan uwa, malamanmu na wannan gida, duk da na san kuma masana ne akan abun, to dai ni ma ga 'yar tsaraba ta da zan bayar. ‘Yan uwa, wannan dafa'i yadda ake yin sa, ranar Arfa ake fara yin shi wannan dafa'in, ran Arfa. Ranar Arfa. To yadda ake yin wannan dafa'in, wannan dai na farkon shine mai wahala. Yawwa. Yadda ake yin sa, ana so a ranar nan ya kasance ka gama shi ba wani uzuri a kanka. Ana karanta Yasin ƙafa 82. Na maimaita sosai, ana karanta Yasin ƙafa 82, ƙafa 82.
Na'am, bayan mutum ya yi alwala, ya yi lafula, ya yi istighfari, salatu annabi, sai ya ɗora wannan yasin ƙafa 82 ɗin nan. A ranar ake so ka gama ta. Idan ka gama wannan yasin ƙafa 82, za ka yi fatiha, ka tashi sai ka samu duk abin da Allah ya hore ma, sai ka yi sadaka. In yanka ne ma ya kamata, a zakara ne, ɗan wani abu ne, abin Allah ya hore ma, sai ka yi sadaka. Ba a so a gama wannan yasin ɗin ba a yi sadaka ba. Eh, idan ka yi sadaka to ka gama mai wahala. To daga nan kullum za ka dinga yin yasin ƙafa ɗaya. Kullum za ka dinga yin yasin ƙafa ɗaya har sai an je tsawon shekara. Idan aka shiga, aka je tsawon shekaran nan, ɗan uwa, to fa ka shiga cikin dafa'i sosai. Wallahi, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, mutum in ya yo ma wani abu, wallahi komawa kansa zai yi. Ko rantsuwa ba zan ma kafara ba. Wallahi duk wanda ya iyo ma wai wani sammu dan ya zo ya kama ka, sai dai ya koma kansa. To sannan shekara ta cika, shine nan za a dinga shi ma a ƙara yasin ƙafa 82. 'Yan uwana, a yi ƙoƙari a jarraba wannan. A yi ƙoƙari a jarraba wannan. 'Yan uwa, mu ma wannan dafa'in muna tunƙaho da shi, don ba mu wasa da shi. Sha'ani na rayuwa, 'yan uwa, yadda sha'anin rayuwar nan ya koma. Yanzu rayuwar nan baka damu da mutum ba, ya damu da kai. Kuna zaune da mutum, wala Allah a'a maƙocinka ne, shago ɗaya kuke da shi, gashi nan dai ya danganta da yanayin yadda abubuwan suke. Wani gashi nan ma wajen kwanciyar ku ɗaya, a wajen kwanan ku ɗaya, ko kuma dai gida ɗaya kuke, ko 'yan uwa, ko 'yan uba, ko 'yan gashi nan dai da dama. Gashi wani za ku yi faran-faran, za ku yi magana a fuska ba komi, amma zuciyar babu tsarki, zuciyar ba haka take ba. To shine 'yan uwa na ga ya kamata mu yi ƙoƙari kamar yadda kuke ba mu ƙarfin gwiwa da ƙwazo, kuke ƙara sa mu muyi himma don ganin mu ma mun ƙaru sosai. Gama wannan abin da muke bayarwa ƙaruwa ce sosai. Ba mu san iya adadin ladan da Allah zai ba mu ba. Eh, ya sa to 'yan uwa a yi ƙoƙari da Allah a jarraba wannan. 'Yan uwa, to sai a yi mana sharing sannan a yi liking, shine izinin yin aiki da wannan. Masha.